أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد الأولين والآخرين، سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Baya ka yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A wannan wani gajeren raddi ne da za mu yi shi zuwa ga ɗaya daga cikin jagorori da suka ɗaga tuta na ƙin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da raina manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da ƙasƙantar da ajuwalin sayyidina Rasulullahi a zukatan al'umma, da nuna rashin isar manzan Allah da sunan tauhidi, da nuna cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a gurinsu bai da wata ƙima, duka da sunan tauhidi, da yaɓo dukkan wani juji da bola da ya fito daga bakinsu su yaɓa a kan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kai tsaye, ba tare da sun ji wani shakka ko sun ji wani ɗarɗar ko sun ji wani abu ba, su maka wa sayyidina Rasulullahi. A wanda ya ɗaga tuta a wannan ɓangaren ya zamanto zakaran gwajin dafi na wahabiyya, wanda ƙiyayyarsa ga manzo Allah ta fito ƙarara, wanda baya jin kunya shi a gurinsa da sunan tauhidi zai take darajar manzo Allah ya kaskantar da manzo Allah, shine wannan jemamman jakin namu na garin Bauchi, Dr. Jaki. Wannan jemamman jaki wanda wallahi wallahi da ba dan da wata kalmar da tafi jaki da shi ya kamata a gaya masa, saboda a kiyaye alfarman jaki, da kalmar da tafi jaki da shi ya kamata a kira shi, ba dan komai ba. Tun da nake a rayuwata ko a tarihi, wa billahi allazi la ilaha illa, ban taɓa karanta mutumin da yake gaba da annabi da sunan tauhidi irin wannan mutumin ba. Yau da mutumin nan malami ne, da mutumin nan ya san me yake yi, labas. Amma mutumin nan jahili ne ƙinni number one fitik, da shaidan yan uwansa wahabiyawan, da shaidan na cikinsa sun san jahili ne. Amma tun da yana musu abin da suke so wanda sun kasa yi, kwangilar zabge manzo Allah a zukatan al'umma, to don haka Dr. Jaki suka naɗa mai kambu, suka bar shi duk maganar da ya yaɓo da jujin da ya yaɓo zai ɗauka ya yaɓa wa manzo Allah da sunan tauhidi, da sunan tauhidi. Ƴan uwa, yaushe tauhidi yake tsayawa ba annabi? Yaushe tauhidi yake tsayawa ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Ya zamana wai yau al'umman manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam suke irin wannan abin a tsakaninsu, ake yaɓo magana da sunan tauhidi ana gaya wa annabi maganar da ba za ka taɓa ganin ɗaya daga cikin sahabban annabi wanda sun fi mu kishin tauhidi, sun fi mu sanin meye tauhidi, ko ɗaya daga cikin tabi'ai sun fi mu kishin tauhidi, sun fi mu sanin meye tauhidi, ba wanda zaka ga mutum ɗaya a cikinsu yana yaɓo irin wannan maganan yana gaya wa manzon Allah da sunan zai kare tauhidi. Sai wani baƙauye jemamman jaki, in ka gan shi fitik wawa bai da baƙauye fitik, a wani ƙauye sunan ƙauyen Najeriya, a wani ƙauye dugum sunan ƙauyen a garin Bauchi, a wata unguwa can ya je ya makale a kan dutse, duk abin da ya fito daga bakinsa kawai sai ya ɗauko ya yaɓa wa annabi. Abin takaici, abin takaici, al'ummar manzo Allah da suke gabansa suna ji ana gaya wa annabi irin wannan maganan, ko gizau ko gizau ba ma sa jin wani abu, gani suke su ana neman a sada su da Allah, ana haɗa su da Allah. Annabi fa. Za ku ji wata magana da yi wanda maganan na samu na minti 4 ne a yanda aka turo min, zan danna muku ku ji. Amma in yayi gaba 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 ɗaya bayan ɗaya za mu ɗauka, za mu dinga ba da ansa. Amma saƙon da nake so zan bayar a nan zuwa ga su salafiya, musamman yaran da suna da hamasa ta addini, to shawaran da zan baku, ku tuna in mu mun faɗa kuna ɗaukan mu a mazaunin maƙiya, kun ɗauke mu a mazaunin maƙiyanku, ba za mu gaya muku gaskiya ba, haka kuke kallo.
An samu ɗaya daga cikin malaman ku, Malam Aminu Daurawa, maganarsa tana nan, ya fito ya yi magana ya ce sallarka ba za ta amfane ka ba in ba annabi. Gaskiya ne. Tauhidinka ba zai amfane ka ba in ba annabi. Azuminka, zakkanka, komai naka ba zai amfane ka ba in ba manzo Allah. Yau in mun faɗi wannan magana, mu kun ɗauke mu maƙiyanku ne. Malamin Daurawa maƙiyanku ne, maƙiyinku ne da ya faɗi wannan magana, maƙiyinku ne da ya faɗi wannan magana. To shawaran da nake baka, zai iya yiwuwa kana ƙina, kana jin haushi na, kana da yanci ka ƙi ni, kana da yanci ka ji haushi na, kar ka so ni. Amma ka tuna, dan in baka so ni ba ko ka so ni, me za ka ragu da shi da za ka ƙaru da shi in ka so Allah? To amma akwai wanda in ka ƙi shi ko ka raina shi, ba za ka samu alkhairin duniya da lahira ba, shine annabi. Ajiye ƙiyayyar da take tsakanina da kai a gefe. In na yi maka tallan annabi ka karɓa. Sayyidina Rasulullahi shi muke kiran ku, ku zo ku ji. Ɗazu da nake faɗa zan yi wannan karatun, wani sai ya ce to ai malam, mu abin da yake damun mu, in an taso salafiya sai su ce ka yi maganan salatul fati da sauransu. Sai na ce masa to yanzu ma'ajabatun salatul fati a gefe, wanda ina talle mutum ɗaya da zai iya kawo min gurin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce salatul Ibrahimiyya ta fi dukkan salatai. Ina talle mutum ɗaya, guri ɗaya kawai da bakin annabi yanda ya faɗa. Tunda kai ni ba musharri'i ba ne, kai ba musharri'i ba ne, ka kawo guri ɗaya. Ni kuma zan kawo maka cikin littafin ku gashi Albani, Sifatu Salatin Nabi, dan ka gane ba annabi suke salafiya ba annabi suke bi ba, san zuciya ne, ƙarya suke, ƙaryan sunna. Albani cikin Sifatu Salatin Nabi ƙarara ya saddara musu, ya rubuta, ya ce wasu daga cikin malaman Shafi'awa sun fito sun nuna salatinsu yana gaba da kowace salati. Al'imamun Nawawi ba Shafi'e ne, ya fito ya ce badda salatul Ibrahimiyya. Suka ƙara biyo al'imamun Nawawi suka ce salatin Imamu Shafi'i har salatul Ibrahimiyya. Na yi karatu sai da na lissafo malaman musulunci jigajigai guda 40, kowannensu da irin salatinsa da yake ganin ita ce tafi kowace salati, bima fihim haddasa habban annabi. Sayyidina Abdullahi bin Mas'udin radiyallahu anhu yana da salati, yana ganin salatin sannan ita ce tafi kowanne. Al-Imamu Hasanul Basari tabi'i ne, yana da salatinsa da yake ganin ita tafi kowanne. Al-Imamu Hasanul Basari yana da salati da yake ganin tafi kowanne. Malaman musulunci, shi kansa Albani cikin Sifatu Salatin Nabi salati bakwai ya kawo. A salati bakwai ɗin ya ce ƙwaya biyu su ne salatan da suka fi kowanne, kuma a biyun babu ƙwaya ɗaya wanda salafiyyar suke karantawa yau kaf, babu wanda suke karanta ta kan mimbari. A cikin biyun da Albani ya ce sun fi kowanne, ba salatin da suke karantawa kowanne. Wannan magana ake ta ilimi. To ka ajiye wannan a gefe. Lokaci ɗaya ba salafi zai zo ya same ka, zai ce maka ai Gumi aka ce ma ba salafi, ga Mala Abubakar Mamudu Gumi ya ce siyasa ta fi sallah, sallar da take da ayoyi a Alƙur'ani, ku yi sallah, ku yi sallah, sallah ita ce kaza, manya-manyan ayoyi Alƙur'ani. Gumi ya kalla ya ce siyasa ta fi sallah, wanda Alƙur'ani babu siyasa tan, babu siyasa tin, babu siyasa tun. Suka murja ido suka ce ba a fahimci Malam Abubakar Mamudu Gumi ba. Ya ƙara lafto musu wata, ya ce ba sallah ba ma, kai ka je ka tsaya ka jefa ƙuri'a ya fi ka tafi aikin hajji. Malam Abubakar Mamudu Gumi ya yi musu wannan, suka rufe, suka yadda siyasa ta fi sallah, suka yadda jefa ƙuri'a ya fi aikin hajji. Gashi da bidiyonsa da komai ana gani. Kai yanzu kai kake da bakin da aka yi magana akan salatul Ibrahimiyya? To amma wannan kadiyar, tunda yanzu zan yi wa Dr. Jaki raddi ne akan rashin mutuncin da yawa annabi, za ku ji da kunnen ku. Zan ɗauko kadiyar salatul fati nan, za mu ƙara ɗebo malaman, za mu ɗebo maganan Albani, mu ɗebo maganan sahabbai, mu ɗebo maganan tabi'ai, mu ɗebo maganan manya-manyan malaman musulunci, mu aji, mu buɗe waya mu ce kira ka musu raddi. To wannan a ɓangare na ɗaya amsan da na ba wancan basalafan kenan, wanda kuma na ce zan yi a nan. Yan uwa, audan ila maudu'ina, mu dawo kan wannan maudu'in. Abin da zai baku mamaki, abin da zai baku mamaki, abin da zai baku mamaki, Ku saurari wata magana da sunan tauhidi, yanda aka ajiye 'ya'ya yaran al'umman manzan Allah ana koya musu kin annabi, ta yanda in ka ji maganan nan ba yanda za a yi zuciyarka wallahi ba ta ƙi Annabi Muhammadu ba. Abinda Dr. Jaki zai faɗa yanzu, dole kawai ka ji ka raina Annabi Muhammadu da sunan tauhidi. Kuma wanda yanzu an ritsa shi, kawo wani malami da sunan koyar da tauhidi ya yi irin wannan iskancin naka, baka isa ka kawo ba. Ba malami ɗaya da za su iya kawowa da yi wannan. Yan uwa, ku tsaya ku saurara, in ya faɗa sai mu biyo shi da raddi. Ya rage maka kai mai sauraro, za mu ba da karatu da hadisai da ayoyi. In ka ga za ka Buba Jawahirul Ma'ani zan karanta maka ba, maganganun Annabi Muhammadu zan karanta maka, maganganun Ubangijin Annabi Muhammadu zan karanta maka, maganganun Allah, maganganun Annabi Muhammadu. In ka ga za ka karɓa, ka karɓa, Allah ya ce, manzo Allah ya ce. In ka ga ba za ka karɓa ba, ka yadda ka tafi da Dr. Jaki, shikenan, ya rage maka. Amma ka san meye matsayinka a musulunci. Ku saurare shi yan uwa, ya fara maganarsa na farko.
Na ce me bambancin Allah da manzon Allah? Kuma ya kamata wajibi kowane musulmi ya sani. In bai sani ba, ba zai zama musulmi ba, dan ya nuna baka san Allah ka ba kenan. Bambancin Allah da manzon Allah a taƙaice, Allah shine mahalicci, manzon Allah baya halitta. Bai halicci kansa ba, ba manzon Allah balle halicci wani. Bai halicci ko kuda ba, bai halicci ko kiyashi ba, bai halicci ko sauro ba, ko manzon Allah bai taba iddi'an yayi halitta ba. Amma Allah shine mahaliccin kowa da kowa, da kafiri da musulmi, da mutum da aljan, kai komai a duniya halittan Allah ne. Kun ji bambanci? Allah.
A yan uwa, kun ji yanzu wanda yake da ƙarancin ilimi, wanda bai san haƙiƙanin annabi ba, idan an yaudare shi da wannan kalmomin sai ya ɗauka tauhidi ake biya masa. Amma ka cire gaba, saurare ni ka ji me zan faɗa. Zan kawo hujja na rushe ƙaryarsa da kuma nuna gurin da ya halal. Menene hikiman ka tara mutane kana musu dama a cikin mutane, a cikin halittu, wa ya taɓa fitowa ya ce manzon Allah shine yake halitta, Allah baya halitta? Akwai wanda ya taɓa fitowa ya ce annabi ne mai yin halitta, ba Allah bane mai yin halitta? Akwai wanda ya taɓa fitowa, musulmi ɗaya da ya taɓa fitowa ya ce annabi kai kake halitta, Allah baya yin halitta? Akwai wanda ya taɓa yin haka? Babu. To da babu, meye hikiman mutane ka tara musu annabi bai halicci kansa ba, ko sauro ko kiyashi ko shi ba abin da ya isa yi? Da irin wannan sigar me kake isarwa da mutane? Sannan batu na karatu, wa ya ce maka halitta abu ita take gwada Allah Tabaraka wa Ta'ala uluhiyarsa ta gama cika a cikin halitta shi kadai? Abubuwa da dama da suke gwada allantakan Allah, ba iya halitta bane kawai. Kuma baka san cewa daga cikin bayin Allah akwai wanda Allah ya ba su aran dama ya ce su yi halitta da izininsa ba? Baka sani ba? Baka sani ba da zaka fito kana yi wa manzo Allah wannan rashin mutuncin, baya halitta? To a cikin bayin Allah akwai wanda Allah ya ba su dama su yi halitta, ya ba su dama su yi halitta. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba su wannan dama. Yaya za ka yi kenan? Misali yan uwa, kar mu ja da dogon tsayi, kar mu ja da tsayi, mu tafi cikin Alqur'ani, Suratu Ali Imran. Ga abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa. Wannan Allah nake gaya maka, ya rage maka ka karɓa ko kar ka karɓa. Allah nake gaya maka. Allah ya ce: wa rasulan ila bani Isra'ila anni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum. Allah ya ce mun aiko Annabi Isa manzo zuwa ga Banu Isra'ila, lallai na zo muku da aya daga Ubangijinku. Wace aya? Anni akhluqu lakum min ad-dini ka hay'ati ɗairi. Anni, ni Annabi Isa, akhluqu, ina halitta muku, akhluqu lakum, zan halitta muku. Tafaddal, baya halitta Annabi Isa Qur'ani. Akhluqu lakum, zan halitta muku, min ad-dini, daga tabo zan ɗiba in halitta muku, ka hay'ati ɗairi, in muku shape na tsuntsuwa, fa anfukhu fihi, in hura masa rai, fa yakunu ɗairan bi iznillah, ya zamanto tsuntsu da izinin Allah. A khuluqu, ina halitta, Annabi Isa. Me yayi hikiman tara mutane ka gaya musu haka akan annabi? Me kake nufi da manzo Allah? Ga Annabi Isa Alqur'ani.
Bal Annabi Isa ya ce wa ubri'ul akmaha, ina warkar da makaho, wal abrasa, ina warkar da kuturu, wa uhuyil maute bi iznillah, ina raya matacce da izinin Allah, wa unabbi'ukum, zan iya ba ku labarin bima ta'kuluna, abin da kuka ci a cikin ku, in kalla in ce kun ci kaza, wa ma tadakhiruna fi buyutikum, kai da abin da kuka ɓoye a cikin gidajen ku ma zan iya gaya muku. Inna fi dhalika la'ayatan lakum in kuntum mu'minun. Wannan aya ce, mu'jiza ce Allah ya bani, amma in ku mu'minai ne. Dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai halitta ba, sai ka fito ka walakanta shi haka, sai ka kaskanta annabi haka, da ya tsare maka me? Ko sauro baya halitta, ko tsuntsu, ko kiyashi, ga Annabi Isa yana halitta. Allah kuma ya faɗa ya ce yayi. Allah ya ara masa sifan halittawan, ya ce ya halitta. Yayi kenan. ‘Yan uwa, na rantsi da Allah, wanda ya raba ka da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi tallahi ya buɗe maka ƙofar jahannama, ba inda zaka je sai jahannama wallahi. Annabi Isa, Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Amma yan uwa, ina so ku ji.
Baya mutuwa, manzo Allah yana mutuwa, ya ma mutu. Inna Allaha hayyun, man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata, wa man kana ya'budu Allaha fa inna Allaha hayyun la yamut, falyastamir fi ibadatihi. Wanda yake abbata Annabi Muhammadu, to Annabi Muhammadu ya mutu, sai ka daina. Amma idan Allah kake bauta, Allah baya mutuwa. Sarakan nan Allah baya mutuwa, manzon Allah yana mutuwa. Allah shi ke raye komai da komai, manzo Allah baya raye kowa, bai kuma taba iddi'an yana rayawa ba. Allah shi ke azurtawa, manzo Allah baya azurtawa.
To ‘yan uwa, kafin mu je batun azurtawa, ga wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wafati, gaskiya ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wafati. Innaka mayyitun fa innahum mayyitun, ya Rasulullahi, zaka rasu, su ma za su rasu. Wanda suke wa ma ja'alna li basharin min qablikal khuld, ba wani dan adam da muka taba samai muka ce zai wanzu a doron ƙasa, gaskiya ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wafati. Allah baya mutuwa, haka ne, gaskiya ne. Allah Tabaraka wa Ta'ala baya mutuwa, gaskiya ne. To amma da wata siga ake faɗa wa manzan Allah wannan? A nan ishkalin yake. Manzan Allah baya rayawa, baya kashewa, Allah ne yake rayawa yake kashewa. Tafaddal, ga Annabi Isa yanzu muka karanta, wa uhyil mauti, ina raya matattu. Uhyil mauti, Annabi Isa yana raya matacce. Ya zaka yi yanzu kuma? Ya za ka yi? Ga Annabi Isa ya ce yana raya matacce da izinin Allah. Allah ya yassare masa yana iya raya matacce. Sai yaya? Shikenan, shi ma yanzu Annabi Isa ya zama Allah a irin ta'arifin ka, Dakta Jaki, jemamman jaki. Ya zama Annabi Isa ya zama Allah saboda ya yi halitta a tunaninka. Annabi Isa ya zama Allah saboda ya raya matacce. Annabi Isa ya zama Allah. Da aka ake ɗaukan ilimi. Sannan bari ku ji wani abun mamaki. Ga wata magana na Al'imamu Shafi'i da Ibnu Taimiyya wanda zan karanta muku dangane da batun raya matacce. Ibnu Kasir ya kawo cikin Albidaya wan Nihaya daga Al'imamu Shafi'i ya ce, ma a atallahu nabiyan ma a aɗa Muhammadan sallallahu alaihi wasallam. Tun da Allah yake ba annabawa mu'ujizozi da kyauta, bai taɓa ba su kyauta da mu'ujiza irin wanda ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Da Al'imamu Shafi'i ya faɗa haka, faƙala sai wani mutum, faƙala Amru bin Siwar, sai wani mutum Amru bin Siwar ya ce, u'utiya Isa ihya al-mauta. A'a, Imamu Shafi'i, ga Annabi Isa Allah ya bashi yana iya raya matacce. Faƙala al-Imamu Shafi'i sai ya ce, u'utiya Muhammadun al-jaz'a alladhi kana yakhutubu ila janibihi. Manzon Allah an bashi kututturan dabino wanda Annabi yake huɗuba a kusa da kututturan dabinan, hatta huyyi'a lahu alminbar, har sai da aka samar wa da manzon Allah minbari, ya bar hawa kan kututturan dabino. Falamma huyyi'a lahu, da aka samar wa Annabi minbari, hannal jaza'u hatta sami'a sautahu, wannan kututturan dabinan sai ya rayu, ya rayu, kututturan dabino sai ya rayu, sai ya kama kururuwa, yana kuka, yana nishi saboda Annabi ya bar hawa kansa. Fa hadha akbaru min zalika. Al-Imam Shafi'i ya ce wannan mu'jizar ta Annabi ta fi ta Annabi Isa na raya matacce. To ku bar wannan, ku dawo cikin annubuwat. Bar ku ji wata magana na Ibnu Taymiyya wanda na yi mamaki.
Kaman ba Ibnu Taymiyya ba a lokacin, sai da na mai Ibnu Taymiyya addu'a, na ce ikon Allah, ikon Allah. Ku ji magana mai kyau daga bakin Ibnu Taymiyya. Ibnu Taymiyya ya ce wa amma mu'ujizatu Isa alaihi salam, mu'jizozin Annabi Isa, famin ha, daga cikin su ihya'ul mauta, akwai raya matattu. Walin nabi sallallahu alaihi wasallam min zalika kasir, manzo Allah shi ma yana da irin wannan da yawa, abu matacce a raya shi, in ji Ibnu Taymiyya. Ba annabi baya rayawa, to ga Ibnu Taymiyya. Sai ya ce wa ihya'ul jamadi, kai manzo Allah yana raya abin da ba rai a jikinsa ma. Sai ya ce kaga rayar da abin da ba rai a jikinsa ablagu, shi ya fi cika, min ihya'il mayyiti, akan raya matacce, in ji Ibnu Taymiyya. Wa qad kallama annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kallama annabi sallallahu alaihi wasallam az-zira'ul masmuma, ga akuyar da aka yanka, cinya akuya ta yi wa manzon Allah magana, an sa guba a cikinta. Ibnu Taymiyya ya ce wa hadhal ihya'u, irin wannan rayawan, ablagu min ihya'il insani, ya fi cika, ya fi kai kima gurin raya mutum dan adam, almayyitu, wanda ya mutu, min wujuhin, ta fiskoki da yawa. Tafaddal. Baya rayawa, baya kaza, baya kaza. Me manzan Allah ya tsare maka haka? Me manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tsare? Me annabi ya tsare? Me annabi ya tsare haka? Ya zama da irin wannan magana a tara yara ba su yi karatu ba da sunan tauhidi. Ba wani littafi da aka je ka ɗauka ka ga wai ana koya maka tauhidi, Allah yana rayawa, annabi baya rayawa, annabi mutum ne, Allah ba mutum ba ne. Wannan me kenan? Me kenan? Da haka ake gane Allah tabaraka wa ta'ala? Wani tauhidi, wani littafin tauhidi ne yake karantar da wannan iskancin? Dan dai kawai dole sai an kaskantar da annabi, sai annabi yayi ƙasa. Sai batun cewan annabi baya azurtawa, wallahi ƙarya kake yi, ƙarya kake yi, wallahi, wallahi alladhi la, akwai arziki da ya wuce nuna maka Allah, ya azurta ka da sanin Allah? Ka ce baka buƙatan addininsa ka gani, ko baka buƙatan ƙur'aninsa, ko baka buƙatan duk abin da ya zo da shi. Akwai arziki da ya wuce Allah manzo Allah ya nuna maka Allah? Akwai arziki da ya wuce Alƙur'ani, annabi ya baka Alƙur'ani? Akwai arziki da ya wuce sunnarsa, manzo Allah ya baka? To Allah tabaraka wa ta'ala ce Alqur'ani yana faɗa mana, ya halifuna billahi ma qalu wa laqad qalu kalimatal kufri wa kafaru ba'da islamihim wa hammu bima lam yanalu wa ma naqamu illa an aghnahumullahu wa rasuluhu min fadlihi. Zo ka ji, jemamman jaki, zo ka ji, Dakta Jaki, ji da kyau. Wa ma naqamu, ga Allah yana gaya maka akan wanda ya zo ya kashe wani, manzo Allah ya ba da fansa, ya ce ga fansan abin da Allah ya ce, wa ma naqamu illa an aghnahumullahu, ba su yi wannan ba sai dan Allah ya wadata su, wa rasuluhu, annabi ya wadata su, min fadlihi, daga falalansa. Tafaddal, gashi. Kuma a nan yan uwa ga wata magana, yau za ku ji wani maganan da sai ya daure muku kai, ga Asarimul Maslul na Ibn Taymiyya, yanzu za ku ji ta insha Allah. Sannan me za ka yi da faɗin Allah, wa qalu hasbunallahu sayutina Allahu min fadlihi wa rasuluhu inna ila Allahi ragibuna? Sayutina Allahu min fadlihi wa rasuluhu, Allah da manzansa za su ba mu daga falalansu. Zai baka me? Ya maka arzikin samun Allah, amma ka ce wai baya azartawa. In ban da wannan mutumin fasiki ne, jaki dai jaki ne. Baka da abokin gaba, baka da wani abin da zaka yi magana da shi ka gwada tsaranka da shi sai Annabi Muhammadu. Kuma yanzu ku kaddara a Hausa sai yanzu in ce maka kai ne kake kashi, ka san mahaifinka baya rayawa, baya kashewa, baya komai. Sai yanzu in ce maka mahaifinka ya mutu, baya kashewa, baya rayawa. Da wannan siga kai ka san na nufin walakanta mahaifinka ne, amma yana faɗanta akan annabi sun ja sun yi zugum, ba mai cewa komai, su daɗi suke ji ana koya musu tauhidi na zuwa wuta. To dan duk tauhidin da ba girmama annabi a cikinsa shirka ya fi shi wallahi. Gwanda shirka da tauhidin da ba girmama annabi, gwamma shirka. Duk tauhidin da babu girmama annabi a cikinsa, gwamma shirka da shi wallahi. Kuma babu wani mai shiga aljanna sai mai girmama annabi, mai ganin mutuncin annabi, wallahi tallahi. Sannan yan uwa, bari ku sha wani mamaki a cewan kashewa da rayawa da sauransu. Bari ku sha mamaki.
Ga Sahihu Muslim, kashewa da rayawa ba mai yi har kake wa Annabi gori. To bari ka ji, shedan Dujal yana kashewa yana rayawa, in ji Annabi. Sai mu ga yanda, sai mu ga ta tsiya kuma, sai mu ga ta tsiya, dan karka ɗauka wani abu ne. Dan haka sai yasa kuka ga an sa Dr. Jaki menene a wakilin shedan Dujal ne ko me almajirin Dujal, sunan title ɗin karatun. Za ku ga Annabi zai gaya maka a hadisi ingantacce cikin Sahihu Muslim, Dujal yana iya kashewa, yana iya rayawa, in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce a cikin dogon hadisi, manzo Allah ya ce summa yad'u rajulan mumtali'an shababan. Dujal idan ya fito sai ya kira wani matashin yaro wanda yake ingarman mutum, shaban, saurayi, fayadribuhu bisaifi. Manzo Allah ya ce Dujal sai ya daga takobi ya sara wannan yaron, fayaqda'uhu, ya raba shi jazlataini, gida biyu, ramyatal gardi, ya raba shi gida biyu. Bayan ya kashe shi ya raba shi gida biyu, summa yad'uhu fayuqbilu wa yatahallalu wajhuhu yadhaku. Sannan Dujal sai ya kira shi ya ce to tashi, ya nuna wa jama'a ya ce kun ga wannan na kashe shi, to kuma bari raya shi kuna gani, sai kuma ya tashi. Dujal yana iya kashewa, yana iya rayawa, in ji Annabi. Amma ka fito ka tara jama'a a gaban ka kana ga musu annabi baya kashewa, baya rayawa, baya kaza. An ji baya kashewa, baya rayawa, sai ka walakanta Annabi, sai ka faɗa da sigan walakanci. Gashi manzo Allah ne ya faɗa, ka ƙaryata kuma ka tafi wuta. Duk wanda ya isa, gemun ka in yana kai daga nan zuwa bangon duniya, ƙaryata in ka isa ka tafi wuta. Gashi Annabi yana faɗa, Dujal zai raba mutum gida biyu ya kashe shi, sannan kuma ya kira shi ya ɗinke shi ya raya shi. Dujal, Dujal. Da haka ake gane Allah, haka ake fahimtar tauhidi. Ku riƙe wannan kalmar da kyau, muna faɗa. Badda uluhiyan Allah, ka gaya mana wani aiki guda ɗaya wanda Allah yake wanda bai arawa bayansa ba. Aiki ɗaya in akwai, ba hayaniya za ka yi ba, aiki ɗaya in akwai wanda Allah bai arawa bayinsa suna irin wannan aikin ba, in akwai aiki ɗaya ka faɗa. Kashewa, rayawa, azurtawa, talautawa, sa rashin lafiya, ba da lafiya. In akwai aiki ɗaya da Allah bai ba wa wasu bayi aro suna iya yi ba, ka faɗa akwai, mu kuma za mu kawo maka, kuma Alƙur'ani ko a sunna za mu kawo maka. Ka kawo guda ɗaya. Jahilan banza, jahilan wofi, ba kwa karatu, kun raina Annabi, ba kwa ganin girman Annabi. To, sannan sai ya yi maganan ai babu wani ba wani wanda yake sawa ya, ba wani mai azurtawa, babu wani mai talauta. To bari ka ji, ga Dujal zai azurta zai talauta, in ji Annabi. Ya rage maka wannan, kai ta shafa. Mu manzo Allah ne ya faɗa mana kuma mun yadda. Hadisin Muslim, cikin Sahihu Muslim, manzo Allah ya ce sun mai atil qauma, Dujal sai ya zo wajen wasu mutane, fa yadu'uhum, sai ya kira su ya ce musu shi Allah ne. Kaga anan duk wannan sufofin da Dr. Jaki ya ɗebo yake ba Annabi gori, Allah kuma ya ɗauka gaba ɗaya ya ara wa Dujal. Yau da Dujal zai bayyana, ina rantse muku da Allah, Dr. Jaki na rantse shi zai fara imani da Dujal, saboda duk wannan sufan da ya bayarwa, kashewa da rayawa, Allah ya ba wa Dujal. Kaga zai bi Dujal saboda yana kashewa yana rayawa. Azurtawa da talautawa Allah ya ba wa Dujal. Kaga zai bi Dujal saboda Dujal yana azurtawa yana rayawa. Annabi ya ce sun maya tilqauma, sai Dujal ya zo wajen mutane, fa yad'uhum, ya kira su, fa yarudduna alaihi qawlahu, sai su juya mai baya su ce ba za mu bi shi ba. Fayansarifu anhum, sai Dujal ya tafi ya ƙyale su. Fayusbihuna mumhilina laysa bi aidihim shay'un min amwalihim. Idan suka ƙi su bi Dujal, duk Dujal sai ya talauta su, su zamanto matalauta karankaf, dukiyan hannunsu duk ya tafi, su zamanto ba su da dukiya saboda sun ƙi su bi Dujal, ya talauta su. Kaga yau da Dujal zai bayyana, Dr. Jaki yana ganin Dujal ya talauta wasu ya ce a ga Allahnsa ya samu Allah Dujal, saboda Dujal yana talautawa. Bayan wannan manzo Allah ya ce wa yamurru bil kharabati, sai ya shige waɗansu irin kufai na gidaje wanda sun riga sun rurrushe. Fa ya qulu laha, Dujal sai ya ce wannan gurin da ya rushe din, akhriji hunuzaki, fito da duk taskokinki. Yayi wa ƙasa umarni, ƙasa ta dinga fito da taskokin da yake cikinta na gwalagwalai na zinare. Wannan dukiya da zinaren, fatatba'uhu kunuzu haka ya asifin nahali, wannan taskoki da waɗannan abubuwan sai su dinga bin Dujal Kaman yanda kaga kudajen zuma in sun taso, haka dukiya za ta dinga bin dujal. Ka yi imani da shi, ya ce maka har kai dujal ma har ya fito da a hadisai sun tabbatar ga aljanna ga wuta. In ka yi imani da shi sai ya ce shiga aljannansa, amma manzon Allah ya ce aljannansa wuta ne. In kuma ka ƙi imani da shi sai ce shiga wuta, wutansa kuma aljanna ne. Haka manzon Allah ya faɗa. Dujal yana da aljanna, yana da wuta, yana azurtawa, yana talautawa. Da haka ake gane Allah, da haka ake gane Allah. Allah tabaraka ta'ala ya girmi irin tunaninku. Kun mai da Allah mutum, sai yasa kuke ɗaukan Allah akan haka. Allahu ajallu akbaru min zalika. Allah ya fi ƙarfin irin haka. Ba ku san Allah ba tabaraka ta'ala. Ba haka ake fahimtar tauhidi ba. Ya al'umar annabi, kar a raba ku da annabi. Wanda ka zo kana wa gori annabi baya kaza baya kaza, to ga dujal yana yi, sai me? Sai me kenan yanzu? Kaga yau da dujal zai bayyana da gudu da ta jaki zai bi shi. To yan uwa, ku ƙara sauraron sa, ku saurare shi.
Allah shi ke sa cuta ya warkar da ita, manzo Allah baya sa cuta, baya warkar da ita.
To yan uwa, kun ji ba? Allah shi yake sa cuta ya warkar da ita. Da manzo Allah baya sa cuta, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Annabi baya sa cuta. Duk yanda kaga annabi, annabi sai dai ya ba da waraka. Karimun sallallahu alaihi wasallam. Wane mutum? Annabi baya cutarwa, bai taba cuta ba, ba zai cutar ba. Duk wanda ka gan shi da annabi sai dai ya amfana. Annabi baya cutarwa, amma warkarwa kan ƙaryanka, annabi yana warkarwa. Zo mu karanta maka hadisai jingem, wannan kuma baka isa ba. Annabi yana warkarwa, sai dai in zaka karyata hadisan. Hadisi na ɗaya, ku bi ni da irga. Hadisin Sayyidina Jabir bin Abdullahi radiyallahu anhu, ya ce hadisin Bukhari da Muslim, sahihaini, Bukhari da Muslim, annahu marida maradan shadidan alzamahu firasha. Sayyidina Jabir bin Abdullahi yayi rashin lafiya, rashin lafiya mai tsananin da sai da ya kwantar da shi akan shimfiɗa, hatta lam ya'ud yumayyizu man haulahu, har sai da ya zamana baya iya bambance su waye a kusa da shi saboda tsananin rashin lafiya. Fazarahu nabiyyu, likitan likitoci Annabi Muhammadu sai ya ziyarce shi, bi sahbati Abi Bakr Siddiq radiyallahu anhu. Sayyidina Abubakar ya raka manzon Allah. Wada'a alaihi salatu wassalam, manzon Allah ya ɗaga nu ya mai addu'a. Fatawadda'a minhu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a kawo ruwan alula. Aka kawo ruwan alula, manzo Allah ya yi alula. Sun marasha alaihi, manzo Allah ya ɗebi ruwan alulan da ya yi ya yayyafa masa. Fa a faƙa min maradihi, take ya warke daga cutan da yake. Ɗan jaka baya warkarwa, gashi Bukhari da Muslim. Ruwan alola na Annabi Muhammadu, annabi ya alola ya ɗiba ya yayyafa wa mara lafiya, ya ce miƙe, kuma ya miƙe. Ka ƙaryata ka tafi wuta, maƙiyin annabi. Ƙaryata ka tafi wuta. Kun ji hadisi na ɗaya. Al'imamu Ɗabarani ya rawaito hadisin Qatadatu bin Nu'man radiyallahu anhu, lokacin yawmu Uhudin, ranar yaƙin Uhud, asabahu sahamun akhraja ihda ainihi min makaniha. An cillo masa kifiya ranar yaƙin Uhudu. Qatadatu bin Nu'man da aka cillo masa kifiya da ta harbi idansa, sai da ta cire ido ɗaya. Da ta cire masa ido ɗaya, fasa a ilan nabi, ya riƙe idan, ga idan tana reto a hannunsa, ya tafi gurin likitan likitoci mai ba da lafiya Annabi Muhammadu. Wa huwa ya hamilu hafi yadaihi, yana riƙe da idan a hannunsa. Fa akaza annabi sallallahu alaihi wasallam fa aada hafi mawdi'iha. Annabi yayi haka, ya mayar da idan, ya shafe, ya mayar da idan, sallallahu alaihi wasallam. Ƙaryata ka tafi wuta. Fa'adat ila ɗabi'atiha, idan sai ta dawo yanda take. Wa kanat ajmala ainihi, idan ta zamanto ita ce idansa mafi kyau. Wa aqwahuma ibsaran, ya zamana in yana son ya gane sa sai dai ya rufe wanda ba a harba din ba, ya buɗe wanda manzon Allah ya mata ya mayar da ita din ya hangi nesa. Wannan hadisi ne ya tabbatar. Na biyu, kun ji wanda annabi ya warkar na biyu. Mutum na uku, Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akwai babban sahabin annabin nan Salama ibn al-Akwa radiyallahu anhu.
Daga Sayyidina Yazid an Abi Ubaidin qala ra'aitu asara darbatin fi saqi Salamata, yace naga wani gurbin sara a kafan Salamata. Fa qultu, sai nace, ya aba Muslim, ya baban Muslim, ma hadhihi darba, wannan wani irin sara ne aka yi maka haka? Fa qala, sai yace hazihi darbatun asabatni yawmu Khaybar, yawma Khaybar, yace wannan rauni ne da ya same ni ranar yaƙin Khaybar. Fa qala nasu, mutane suka ce usiba Salama, an fasare Salama. Fa ataitu Nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, sai na zo gurin manzo Allah, fana fatha fihi salasa nafasat, manzo Allah yayi tofi akan wannan raunin, tofi har so uku annabi yana tofi akan wannan raunin. Yace fa mashtakaituha hatta sa'a, tun daga ranan annabi ya sa na samu sauƙi, har yanzu ban ƙara kukan rashin lafiya akan wannan ba. Gashi yace ban ƙara kukan rashin lafiya akan wannan ba hatta sa'a. Al-Imam al-Bukhari shi ya rawaito. Kaji mutum na uku. Mutum na huɗu, Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya kasance mutum yakan karye, kafan mutum ta karye, baya ba da lafiya, ana kawo wa manzo Allah, in ya shafi kafan kawai sai ta haɗe, sai ta ɗinki lokaci ɗaya. In baka san annabi ba, Dr. Jaki, bagaggen jaki. Ga hadisi, sahabin nan Abdullahi bin Atik radiyallahu anhu ya ce hina ma arsalahu Nabi sallallahu alaihi wasallam liqatli Abi Rafi'in al-Yahudi, annabi ya aike shi je kashe wannan ba Yahudan Abi Rafi'in al-Yahudi, fankasarat saquhu, kafarsa sai ta karye a sana'a tilkal muhimma, lokacin ya je zai kashe wannan ba Yahudan da manzo Allah ya ce je kashe shi. Faɗa laba minhu Nabi sallallahu alaihi wasallam an yabsu da qadamahu, annabi ya ce shimfiɗa kafarka da ta karye din, famasaha alaiha sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya shafa wannan kafan da hannunsa mai albarka, fajabaral kasrul ladhi asabahu wastada an yamshi ala yamin ladati. Annabi yana shafa kafan kawai kafar sai ta haɗe, sai ta ɗinki lokaci ɗaya, ya zama na in zai yi tafiya ma yana iya ɗaga kafa ɗaya gudu akan kafa ɗaya. Al-Imam al-Bukhari ya rawaito wannan kissan. Sannan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ga al-Imam al-Bukhari ya rawaito mana, akwai sahabin nan As-Sa'ib bin Yazid radiyallahu anhu, ya kasance yana wa kuka saboda raɗaɗi da yake samu a jikinsa, ciwo mai tsanani na ciwon kai. Fa masahan Nabi sallallahu alaihi wasallam ala ra'asihi, annabi yana ganin yana ciwon kai yace kawo kan, kawai ya shafi kan. Annabi ya ce ka je Allah ya maka albarka. Sannan manzo Allah summa tawadda'a, annabi ya ce a kawo ruwan alula. Da aka kawo ruwan alula, manzon Allah ya yi alula, fashariba sa'ibu min wadu'ihi ko min wudu'ihi, wannan ruwan alulan ana kawowa da ya shanye kawai annabi ya alula ya ce ɗauka ka sha, yana sha shikenan ya rabu da ciwon ka yar abada. Ruwan alulan annabi, Dr. Jaki, jemamman jaki, ka ji da kyau, ruwan alulan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana warkarwa. Bukhari ya rawaito. Fazala anhu alam, tun daga nan raɗaɗin ya gushe, bai ƙara ji ba. Har malaman tarihi suna ba da cewa ya yi tsawon rayuwa saboda addu'an da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi masa. Baya warkarwa yana warkarwa, sa cuta baya sawa, sallallahu alaihi wasallam ma warkarwa yana yi alaihi salatu wassalam. Mu ci gaba, mu ji shi na gaba.
Allah shi ke saukar da ruwa, tsirai ya fita a samu abinci. Manzo Allah baya saukar da ruwa, baya fitar da tsirai, shi ma ana tsirar masa ne ya ci. Sai sa mushrikan Maka cikin kalubalen da suka yi masa, suka ce muna son mu ga kana da babban gona da tafi kowa a Makka, kawo mai da kai.
Kai, wallahi wannan mutum, wallahi mutanen nan jakune ne. In dai da haka za ku gane Allah, to ba ku da Allah, ba ku da Allah. In dai da haka za ku gane Allah tabaraka wa ta'ala, ba ku san tauhidi ba, ba ku san Allah ba kwata kwata, ba ku san Allah ba. Wallahi bautan wani abu daban kuke yi, na rantsi da Allah ba Allah kuke bautawa ba, bautan wani abu daban kuke. Allah shi yake saukar da ruwa, manzo Allah baya saukar da ruwa. Allah shi yake saukar da kaza, manzo Allah baya saukar da kaza. To zo ka ji ga Dujal. Mu dawo hadisin Muslim, hadisin Dujal. Dujal yana iya saukar da ruwa, yana iya fitar da tsiro. Annabi baya fitar da tsiro. Dujal yana iya saukar da ruwa, yana iya fitar da tsiro. Dujal, yan uwa, ku ji da kyau, in ji annabi, ba in ji ni ba, in ji annabi a cikin Sahihu Muslim. Dujal, in ji manzon Allah, zai sa sama ta yi ruwa, zai sa ƙasa ta fito da shuka.
Allah shi yake annabi. Kaga yanzu ku gaskata ni, wallahi da Dujal zai bayyana, na rantse da Allah, ya ce sama yi ruwa ta yi, ƙasa fito da tsiro ta fito, na rantse farkon almajirin da zai bi Dujal Dr. Jaki ne. Na rantse wannan jemamman jakin, na rantse da Allah shi zai fara bin Dujal. Saboda me? Da shi abin da ya auna Allah kawai shine in sama ta yi ruwa shikenan, in ƙasa ta fitar da tsiro shikenan. Ruwa yanzu a nan ƙasan Dubai, in suna so yanzu sama ta saukar da ruwa, yanzu nan za su fesa chemical su saukar da ruwan, kuma ruwan su ce lokaci bayan awa 1 in yayi ya tsaya kuma ya tsaya. An yi ci gaban da ana iya barbara wa hadiri ya saukar da ruwa. Kake wa annabi wannan gorin? Annabi fa, annabi baya saukar da ruwa. To ga Dujal yana saukar da ruwa, sai yaya? Kuma Sahihu Muslim ne rawaito. Duniya ta yi ci gaban da a yanzu ana iya barbara wa hadiri ya saukar da ruwa, kake wa annabi wannan gorin? Gashi Hadisin Muslim, manzo Allah ya ce fayati alal qaumi, Dujal sai zo ya samu wasu mutane, fayad'uhum, ya kira su ya ce su zo su yi imani da shi, shine Allah su. Fayuminuna bihi, annabi ya ce sai su yi imani da shi. Idan sun yi imani da Dujal, wa yastajibuna lahu, su amsa kiransa. Daga Dujal ya ga sun amsa kiran nan, manzo Allah ya ce fa ya amuru samaa fatumtir, fatumtiru. Dujal sai ya umarci sama, fatumtir, ya ce sama ita zubar da ruwa, kawai sai ruwan sama sha sha. Dujal ya umarci sama ta zubo da ruwa, in ji Annabi Muhammadu, in ji Annabi Muhammadu, in ji Annabi Muhammadu, in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wal arda, ya umarci ƙasa, fatumbitu, sai ta fito musu da tsiro. Ya umarci ƙasa ta fito musu da tsiro. Tafaddal, gashi yanzu yayi kenan. Sai sa ku bi a hankali mutane, ku bi a hankali. Za ka iya tauhidi ba sai ka ci mutuncin annabi ba. Za ka iya tauhidi ba sai ka zagi annabi ba. Za ka iya tauhidi ba sai ka kaskanta annabi ba. Za ka iya tauhidinka duka ba sai ka juya wa annabi baya ba. Ya jama'a, ku fahimci haka dan Allah, ku fahimci haka. Wallahi tallahi baka da alkhairi sama da annabi. Wallahi tallahi baka da alkhairi sama da annabi. Wallahi tallahi baka da alkhairi sama da annabi. Allah bai baka abin da ya kai annabi ba. Tauhidi da kake kira ba zai amfane ka ba in baka ganin girman annabi. Ku fahimci haka ya jama'a. Tauhidi ba zai amfane ka ba babu girman annabi. Ku fahimci haka. To ga Dujal, annabi bai sai maka ruwa ba, Dujal kuma annabi ya ce yana yin ruwa, yana sa ƙasa ta fito da shuka. Me kenan yanzu? Kawai sai in bi Dujal kenan, saboda Dujal ya sa sama ta yi ruwa, ƙasa ta fito da shuka, sai in ce Dujal ya zama Allah. Da haka ake gane tauhidi ya jama'ar annabi, ya jama'ar annabi. Allah ya gyara mana, Allah ya kuɓutar da mu, Allah ya kuɓutar da mu, Allah ya gyara da mu.
Annabi ne, ai sun yadda mutum ne, ko ba ku ji ba ne? Allah shine masanin gaibu. Manzo Allah bai san gaibu ba. Manzo Allah qul la aqulu lakum indi khaza'inullahi wa la a'lamul ghaiba wala a'lamul ghaiba wala aqulu lakum inni malak in attabi illa ma yuha ilayya. Shikenan, wahayi ake masa. An gane wannan? Allah baya mutuwa, manzon Allah ya
Batun gaibu, manzo Allah bai san gaibu ba, haka suke faɗa. Alimun bi sirril ghaibi qabla kiyanihi. Wallahi tallahi annabi ya san gaibu, kuma za mu tabbatar yanzu. Ayoyin da suke ja ba su fahimce su ba. Wajibi yan uwa ku fahimta, dukkan abin da Allah ya sani, Allah ya tsinka yadda annabi wasu ɓangare daga ciki. Ba zai yiwu ka ce dukkan akwai alghaibul mutlaq, gaibi da yake sake, wannan na ilimin Allah, to ba za ka ce duk abin da Allah ya sani manzo Allah ya sani ba, saboda manzo Allah Abdullahi wa rasuluhu sayyidul ibadi sallallahu alaihi wasallam. Amma shin annabi ya san wasu gaibubbuka? Annabi ya san gaibu. Allah Tabaraka wa ta'ala akwai wanda ya gan shi?
Akwai wanda ya saba a ce misali ka gan shi da ido, ko ka sheƙe shi, ko ka ji shi, ko ka ɗanɗana shi? Ka san ba haka Allah yake ba. Ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Me yasa ka yadda akwai Allah? Imaninka da wanda ya san akwai shi, ya gan shi, ya yi magana da shi, ya ba shi saƙo ya kawo maka, shine Annabi Muhammadu. Gaibin farko Allah, manzo Allah ya san Allah. Gaibi na biyu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana duniya, sayyiduna Rasulullahi ya shiga aljanna, ya ga aljanna, ya ga yan aljanna, ya ga yanda za ta kasance, ya ga matan wasu daga cikin sahabbansa aljanna, su suna duniya, ya ga wani ya ji takunsa aljanna tun yana duniya. Manzo Allah ya leƙa wuta, ya ga yan wuta, ya ga suwaye a cikin wutan. Waɗannan duk gaibu ne, ka sani baka sani ba. Don haka Allah ya sanar da manzon Allah gaibobi masu yawa da yawa. Don haka da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce kaman Suratul Araf: "Walau kuntu alamul ghaiba lastaksartu min alkhairi wa ma massani su in ana illa nadhirun wa bashirun liqaumin yu'minun." Annabi da kafirai yake, ba da sahabbansa ba. Kun ji ɗaya. Haka da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce a cikin Al'an'am: "Qul la aqulu lakum indi khaza'inullahi wala a'lamul ghaiba wala aqulu lakum inni malak in attabi'u illa ma yuha ilayya", sallallahu ma yuhi ilayya, Suratul An'ami. To ku zo ku ji al-Imamu Dabari dan ya tabbatar maka da kafirai ake yi, sai ya ce: "Qul ya Rasulullahi, ka ce li haula'i almunkirina nubuwatak, ka gaya wa masu inkarin annabtanka ɗin nan, lastu aqulu lakum inni rabb, ni ban ce muku ni Allah ba ne, in ji manzon Allah, allazi lahu khaza'inus samawati wal ard fa'alamu ghaibal ashiya'il khafiyya, ballantana a ce na san gaibin abubuwan da suke ɓoye, allati la ya'lamuha illa rabbul ladhi la yakhfa alaihi shay'un." Wannan karatun gashi, ayoyin nan da kafirai ake. Kai arne ne, Dr. Jaki, he dan kai ka arnantar da kanka. Al-Imam Dabari gashi karara ya faɗa, ya ce: "Qul ya ula'il munkirina nubuwatak." To amma ku zo ku ji ga Ibnu Kasir da ya zo kan kalman "wala a alamul ghaiba", ban san gaibu ba, sai ya ce: "Ai wala aqulu inni a alamul ghaiba, inna ma zaka min ilmin Lahi azza wa jalla." Ban ce na san gaibu ba saboda yana daga cikin ilimin Allah, la addali minhu illa ala ma adla'ani alaihi. Ba na sanin gaibu sai abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanar da ni. Tafaddal, kaji fassarar malamai. Ibnu Kathir ga abin da ya faɗa. Amma jahili kawai ƙinni ka je kana ɗebo ayoyi. Bari ku ji faɗin Allah cikin Suratul Jinni: "Alimul ghaibi fala yudhiru ala ghaibihi ahada." Allah ne masanin gaibu, baya tsinka yadda gaibinsa wa wani mutum ɗaya, illa manirta damin rasuli, sai wanda ya yadda da shi daga cikin manzanninsa. Allah ne ya san gaibu, amma baya buɗe ilimin gaibu wa kowa sai wanda ya yadda da shi daga cikin manzanninsa. Manzan Allah, Allah ya buɗe masa ilimin gaibu. Al-Imamul Baghawi cikin tafsirinsa ya ce illa manirta damin rasuli, ya ce illa man yastafihi li risalatihi, sai wanda Allah ya zaɓe shi da aikensa, fayuzhiruhu ala ma ya sha'u min al-ghaibi, sai Allah ya bayyana masa abin da ya so na gaibinsa, li'annahu yastadullu ala nubuwatihi bil ayatil mu'jiza bi an yukhbira anil ghaibi. Saboda idan annabi yana ba da labaran gaibu, to ta nan ne yake gwada wa kafirai haƙiƙanin shi annabin Allah ne daga Allah, sai ya faɗi gaibin za a faɗa. Al'imamu Sa'adi cikin tafsiri da ya zo cikin tafsirin Sunatul Jinni akan wannan ayar, ya ce wa zikiruhu limashtamalat alayhi hadhihi sura, ya ce ulumul gaibi qadin farada Allah bi ilmiha, ilmin gaibu Allah ya keɓanta da shi, fala ya alamuwa ahadun min al, ba wanda ya san ilimin gaibu illa man irtadahu Allah wa ikhtassahu bi ilmi shay'in min ha, sai wanda Allah ya zaɓe shi, ya ware shi, ya sanar da shi wani abu daga cikin ilimin gaibu, kuma shine Annabi Muhammadu. Duk malaman tafsiri gashi abin da suke tafiya, ba irin ɗibgaggen kawai jemammiyar ƙwaƙwalwa ta jakuna yanda kai kake fassara Alkur'ani ba, haka suke yi ba. To bari ku ji, idan mutum ya ce bai Annabi sallallahu alaihi wasallam bai san gaibu ba, ya za mu yi da labarburan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayar, waɗanda abubuwan da za su zo su faru? Misali, Manzo Allah yanda ya ba da labari musulunci zai yadu, za a buɗe Rum, za a buɗe Fasha da sauransu, yanda za a buɗe garin Misra, yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari as-sayyida Fatima alaiha salam ita ce farkon wanda za ta fara rasuwa bayansa a cikin iyalansa, ita ce za ta fara haɗuwa da shi. Ya za ka yi da labarin da manzo Allah ya bayar cewa Sayyidina Umaru kashe shi za a yi, zai yi shahada? Sayyidina Usmanu manzo Allah ya ba da labari ya ce za a kashe ka ala balwan tusibuka, lokacin ya ce masa na ya ce wa bashirhu bil janna ala balwan tusibuhu, za a kashe ka saboda za ka shiga aljanna amma kuma wata musiba za ta zo ta same ka. Sayyidina Ali manzo Allah ya ba da labarin yadda zai mutu, ya ce wani ne zai soke ka wanda shine ashqal bariyati. Duk wannan gaibu ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar. Ya za ka yi da labarin da manzo Allah ya bayar na gaibu na mutuwan al-Imam Husaini? Ga sunan hadisai ingantattu. Ya za ka yi da labarin da Sayyidina Rasulullahi ya bayar cewa Dujal zai fito? Yanzu muka karanta hadisin sa. Ya za ka yi da labarin da manzo Allah ya bayar cewa Annabi Isa zai dawo? Ya za ka yi da labarin fitan Yajuju da Majuju? Ya za ka yi da labarin fitan rana min magharibiha? Ya za ka yi da labarin alamomin tashin kiyama da Annabi ya bayar? Duk wannan bai san gaibu ba, dan balidiya ne kai. Bayan wannan, yan uwa, ayoyi da Allah Tabaraka wa ta'ala ya dinga faɗa, misali kaman ayan nan ta Suratul Ali Imrana da Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ma kana Allahu liyazara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza al-khabisa min at-tayyib wa ma kana Allahu liyutli'akum ala al-ghaibi. Allah bai kasance zai tsinka yadda ku kusan gaibu ba, walakin Allah, sai dai Allah ya ji tabi min rusulihi man yasha, yana zaba daga cikin manzanninsa ya sanar da su gaibu. Ga aya qarara alqur'ani. Ba Yahude ne kai zaka karanto waɗancan ayoyin ka karyata wannan? Allah ya ce fa aminu billahi wa rusulihi wa in tuminu wa tattaqu falakum ajrun azim, Suratu Ali Imrana. Idan ka tafi cikin Suratu Takwir, Allah Tabaraka wa ta'ala me ya faɗa akan manzo Allah? Wa ma huwa alal ghaibi bidaniyin. Alqur'ani, wa ma huwa alal ghaibi, manzo Allah akan ilmin gaibi ma ba marowaci ba ne. Bidaniyin, manzo Allah ba bakhilun ba ne. Annabi yana ba da ilimin gaibu, akan ilimin gaibu manzo Allah ba marowaci ba ne. Gata a ce alqur'ani, wa ma huwa alal gaibi bidani. Sannan kuma ma akwai qira'ar da ta zo wa ma huwa alal gaibi bi dhanin, da digon za'u. Kira'an mutanen Makka da wasu daga cikin Basra da Kufa suna karanta ta wa ma huwa alal gaibi bi zaniyin, bi ma'ana bi muttahamin, ba a zargin ka. Wancan kuma mutanen bidanin, kuma mutanen Madina da wasu daga cikin mutanen Kufa. Sannan in ka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah shi ya ce labaran gaibu na sanar da Annabi, kai kuma kana zuwa kana cewa bai sani ba. Mu tafi cikin Suratu Yusuf. Allah ya ce rabbi qad ataitani minal mulki wa 'allamtani min tawilil ahadith fatiras samawati wal ard anta waliyyi fid dunya wal akhirah tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Allah sai ya ce zalika min amba'il ghaibi nuhihi ilaika. Labaran gaibu ne ya Rasulullahi, nuhihi ilaika, muke maka wayi. Labaran gaibu ne ya Rasulullahi, nuhihi ilaika. Wa ma kunta ladayhim iz ajma'u amrahum wa hum yamkurun wa ma aksarun nasi walau harasta bi mu'minin, Suratu Yusuf. Idan ka tafi cikin Suratu Hud, Allah ya ce tilka min amba'il ghaibi nuhiha ilaika. Ya Rasulullahi, labaran gaibu ne muke maka wayi. Ka ce bai sani ba. Allah yana cewa na mai wayin labaran gaibu, kai kuma dan balidiya kana nan kana cewa bai sani ba. Wannan wani irin abu ne? Wani irin tumasanci ne wannan saboda Allah? To sannan yan uwa, ga wasu hadisai guda uku. Wannan hadisan za mu karanta su, Bukhari da Muslim sun rawaito su. Wannan na farko hadisin Muslim ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ai bai san me zai faru gobe ba, bai san gaibu ba, bai san kaza ba. Tunda bai san me zai faru gobe ba, kaga bai san gaibu ba kenan. To taho mu zo cikin Sahihu Muslim, bari mu ji hadisin Sayyidina Umar bin Khattab radiyallahu anhu, ya ce salla bina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, hadisi na 2892. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi mana sallah, inji Sayyidina Umaru, salatul fajri, Sallan asuba, wa sa'idal minbar, annabi hau kan minbari. Ku ji da kyau yan uwa. Faka bana, annabi ya mana huɗu ba hatta hadarati zuhur, yana ta mana bayani har sai da sallar tun asuba har sai da aka azhar ta zo. Fa nazala, annabi ya sako daga kan minbari, fa salla, yayi mana sallan azhar, summa sa'idal minbara, ya ƙara hawa minbari, faka bana, yayi mana huɗu ba hatta hadaratil asr, har sai da la'asar ta zo. Summa nazala, sannan annabi ya sauka, fa salla, yayi mana sallah, summa sa'idal minbara, manzo Allah ya ƙara hawa minbari, faka bana, yayi mana huɗu ba hatta garibati shamsu, har sai da rana ta faɗi. Fa akhbarana, annabi sai da ya bamu labarin bima kana, duk abin da zai kasance, wa bima, abin da duk ya kasance a baya, duk labarin baya sai da ya bamu labari, wa bima huwa ka'in, da duk abin da zai faru sai da annabi ya gaya mana. To tafaddal, sai in ɗauki Dr. Jaki. Annabi bai san da sahabbansa ba su san da wannan ayar da ka jawo bane suka kawo suke faɗan wannan hadisan daga annabi. Ya ce fa'a alamuna ahfazuna, in ji Sayyidina Umaru. Sannan al-Imamul Bukhari cikin sahihin hadisi na 3192, hadisin Umaru bin al-Khattab radiyallahu anhu. Wancan hadisin Amru ne, ba Sayyidina Umaru bane hadisin farko, hadisin Amru bin Akhtab ne, afwan. Wannan hadisi na biyu kuma hadisin Sayyidina Umaru bin al-Khattab ne. Yace qama finan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam maqaman, wata rana manzon Allah ya tsaya a cikin mu, fa akhbarana an badi'il khalqi, manzo Allah sai da ya fara bamu labari an badi'il khalqi, tun daga farkon halitta, yaya aka yi Allah ya fara yin halitta. Fakaɗa bana hatta, wato hatta da khala ahlul jannati manazilahum wa ahlun nari manazilahum. Tun daga farkon halitta manzo Allah yake bamu labari har sai da 'yan aljanna suka shiga aljanna, har gurin annabi ya tike mana, har sai da 'yan wuta suka shiga wuta. Sayyidina Umaru ya ce hafiza zalika man hafizahu wa nasiyahu man nasiyahu, wanda ya haddace ya haddace, wanda ya mance ya mance. Sahabban annabi, sahabban annabi, mutum ya karyata in ya isa. Kun ji wannan hadisi na biyu. Hadisi na uku, Bukhari cikin 6604, Imamu Muslim 2891, hadisin Sayyidina Huzaifa radiyallahu anhu, shi ma ya ce laqad khadabana annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya mana huduba, hudubatan, wata irin huduba, ma taraka fiha shay'an ila qiyamis sa'a, ba abin da annabi ya bari a cikin wannan huduban har zuwa tashin kiyama, illa zakarahu, face sai da annabi ya ambata. Watakila ma da ya ambata ya ce za a yi wani tsinanne jemamman jaki, sunan shi Dr. Jaki. Watakila da ya faɗa sallallahu alaihi wa sallam, watakila sai da annabi ya faɗa ya ce za a yi wanda zai zo yana zagi na, yana cin mutunci na, tunda sun ce bai bar komai ba har tashin kiyama sai da ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. In ji Sayyidina Huzaifa ya ce ma taraka fiya shay'an ila qiyami sa illa zakarahu, face sai da annabi ya ambata. Alimahu man alimahu, wanda ya sani ya sani, wa wajahilahu man jahilahu, wanda ya jahilta shi ya jahilta. Yace in kuntu la ara shay'a qad nasitu fa arifu ma ya arifu ar-rajulu idza ghaba anhu fara'ahu fa arafahu. Sahabban annabi da aka yan uwa, ku ba a hankali, ku ba a hankali. Kullum malaman mu suna faɗa akwai al-ghaibul mutlaq. Ba za a ce duk abin da Allah ya sani manzo Allah ya sani ba, ba za a faɗa haka ba. Amma cewa manzo Allah bai san gaibu ba, wannan ta'annuti ne. Alqur'ani ma wa alal ghaibi bidanin, annabi baya rowan gaibu, ilimin gaibu gashi Allah ne ya faɗa. Ga kuma hadisai yanzu mun jawo daga Bukhari sai Muslim sai Muslim sai Bukhari. Kuma an ce wai gaibu annabi ya san gaibu, to sai annabi ya zama Allah in ya san gaibu? Sai ya zama annabi, sai ya zama Allah? Bai zama Allah ba, yana nan a mazauninsa na Abdullahi wa rasuluhu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Annabi ya san gaibu, bai san gaibu. Mene gaibun nan? Gaibun nan menene kan a jikin annabi ne? In annabi ya san gaibu, gaibu ita ta ɗaukakan annabi ya santa, ta yi murna da aka santa, hadaran manzo Allah ya santa, ta yi murna da ita gaibun, ta ji daɗi da annabi ya santa. Bai santa ba, ita ta shiga uku. Sai me? Manzo Allah ana mai gori, wai al'umman manzo Allah ne suke annabi gori haka. Mutum yana cewa shi musulmi amma yana yi wa manzo Allah irin wannan gorin. Allah ya kyauta, Allah ya yan uwa, bari ku ji.
Ina mutuwa ya ma mutu. Allah ba mutum bane, manzo Allah mutum ne. Allah baya aihuwa, manzo Allah ya aihu. Allah baya aure, manzo Allah yayi aure. Allah bai da ƴan uwa, manzo Allah yana da ƴan uwa. Allah bai da iyaye, manzo Allah yana da iyaye, yana da uwa, yana da uba, yana da kawu, yana da baffa, yana da kaka.
Allah bai da ko ɗaya. Faridun fi mulki. Ya kamata mutane kusan wannan.
To, yanzu yan uwa, Allah idan banda mutumin nan jahili ne, jahili ne. In za ka faɗa, za ka koyar da mutane, koyar da su ta gurin da sai ka girmama annabi mana, ka isar musu. Annabi sallallahu alaihi wasallam babba ne, bawan Allah ne cikakke. Amma kun ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana aihuwa, sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da iyaye, sannan annabi sallallahu alaihi wasallam yana da baffani, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da ƴan uwa. Cikin girmamawa da mutuntawa da harcen da za su ji kana girmama annabi. Amma dan misali manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya aihuwa, Allah baya aihuwa, manzo Allah ya aihu. Akwai abin da na sani ni ma baya aihuwa, kuma ba Allah ba ne. Dutse yana aihuwa ne? Nuna min yadda aka taɓa dutse yayi naƙuda ya aihu. Yanzu dan dutse baya aihuwa ya zama Allah, in banda Dr. Jaki Jaki ne. Ko bu gani bane yan uwa? Allah bayi da baba, manzo Allah yana da baba, yana da iyaye. Allah bai da iyaye, manzo Allah yana da iyaye. Nuna min iyayen dutse. Dutse ya zama Allah saboda bai da iyaye? In banda Dr. Jaki Jaki ne. Da Allah yan uwa, manzo Allah yana da yan uwa, yana da kawunai, yana da baffanai. Nuna min kawunan dutse da baffaninsu. Dutsen garinku a ko ina yake, ka nuna min kawunansa da baffaninsa. Shikenan sai dutse ya zama Allah dan bayi da yan uwa, bai aihu ba, sannan bai haifa ba, sannan ya bayi da kawunai, bayi da kaza, sai ya zama ya zama Allah. Wani irin tauhidi ne? Irin wai misalin da ya bayar kenan kwanaki, wai yana wannan shirbicin nasa, sai ya ɗauko wata sifika, sai ya ce wa almajirinsa, sai ya ce, "Kai, miƙo min wannan sifikan." Sai ya miƙo masa, sai ya ajiye. Ya ce, "To mayar." Sai ya mayar. Sai ya ƙara ajiye sifikan, sai ya ce, "In ya si miƙo, in ya si miƙo, Tijjani miƙo, Tijjani miƙo." Ya ce to a lokacin in banda Dr. Jaki Jaki ne, a lokacin ai sai ya ce, "To Allah miƙo, Allah miƙo," ya ga ko Allah zai miƙo mai sifikan. Ba haka ake fahimtar tauhidi ba yan uwa, ba haka bane, ba haka bane. In tabihu, in tabihu, ba haka bane. Amma in Allah ya yarda, wannan zubi na ɗaya ko zubi na biyu yana nan. Ku yi haƙuri, yanzu barin karanta muku wata magana muhimmiya. Asarimul Maslul ala Shatimin Rasul, littafin da Ibnu Taymiyya ya wallafa. Wannan littafin da na karanta, he da na ji na ce, ka gaskiya Ibnu Taymiyya, gaskiya Ibnu Taymiyya, wato salafawa sun cuce ka da yawa da suke manna kansu da kai. Akwai abubuwan da da yawa Ibnu Taymiyya, na rantse muku da Allah, bai da fahimta da waɗannan mutanen. Na rantse da Allah, a mazaunin Ibnu Taymiyya, kun ga da yanda gabar da take, wutar da take tsakaninmu da Ibnu Taymiyya, ina rantse muku da zatin Allah, an cuci Ibnu Taymiyya ƙarshen cuta ce irin su Dr. Jaki su ne almajiransa. Wallahi tallahi an cuce shi, an cuce shi. Sai nake tuna maganan Maulana Sheikh Barhama Job, yake cewa da ya karanta wannan littafin Asarimul Maslul, sai yake cewa duk laifin da Ibnu Taymiyya ya yi mana mun yafe masa. To ni ma na dan yafe masa mu'akkatan mu'akkatan, saboda yayi wata maganan da ya kamata ku ji wannan maganan. Ina masu zuwa haƙƙin Allah, haƙƙin annabi, ba a haɗa haƙƙin Allah da wani, ba a haɗa. Ku zo ku ji, ga Ibnu Taymiyya zai ba ku ansa. Eh, zai ce maka da haƙƙin Allah da haƙƙin manzon Allah a haɗe suke, ba a raba su. Kai, Ibnu Taymiyya zai gaya maka ƙararrama, zai ce maka akwai gurin da Allah zai ajiye manzon Allah a makwafinsa. Ƙwarai, gashi yanzu za mu karanta. Kuma in mun karanta, ku yi muƙarana da abin da su suke gaya wa annabi yanzu. Ka san da yake shaidan ya wafci tunaninsu, ya wafci kwakwalwansu. In ka zo kana gaya wa bawabiye, sai ya ce maka, a to ai mu wannan Ibnu Taymiyya ba ma'asumi bane a gurinmu, mu ba daidai. Maimakon ya gano lokacin da ya ji masoya manzan Allah sun ce kaza, kuma ya zama abin da muka faɗa yayi daidai da abin da Ibnu Taymiyya ya faɗa, me ya kamata bawabiye ya gano? Ya gano shi yake kan bata, saboda bayan da za a yi mu mu faɗa, Ibnu Taymiyya shi ma ya faɗa, ya zamana kuma kai kana kan daidai. Sai ka gano cewa kai ne kake kan bata. Amma lokacin sai ka ji ya zaɓi ya jingina wa Ibnu Taymiyya bata again, saboda musiba irin na bawabi. To bari ku ji, ku tafi a mai irin nawa a cikin wannan littafin Asarimul Maslul ala Shatimin Rasul, In ka tafi shafi na 24, Ibn Taymiyya ya yi fasali akan al'adilla min alqur'ani, ga dalilai daga Alqur'ani addalla wanda suke nuni ala kufri shatimi wa qatlihi, wanda suke nuna dole a kashe wanda ya zagi Annabi, kuma wanda ya zagi Annabi ya zama kafiri. Kaga da Jaki a harshen Ibn Taymiyya ya zama kafiri, saboda dama an kama shi da laifin ya zagi Annabi. To bari ku ji, da ya zo kan dalilai yana irgowa, sai ya zo kan dalilai na biyar. Ga abin da Ibn Taymiyya yake cewa: Ad-dalilul khamis, dalilai na biyar, min mastadalla bihil ulama ala zalika, abin da malamai suka kafa cewan da shi akan cewan wajibi ne a kashe wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallama, sannan kuma kafiri ne wanda ya zagi Annabi. Ibn Taymiyya ya ce faɗin Allah tabaraka wa ta'ala, innal ladhina yuzuna Allah wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah, duk masu cutar da Annabi tsinannu ne a duniya, tsinannu ne a lahira, wa adda lahum azaban muhina, Allah ya tanada musu azaba na walakanci. Wal ladhina yuzuna al mu'minina wal mu'minati, wanda suke cutar da mu'minai maza da mu'minai mata, bi ghairi maktasabu faqad tamalu butanan wa isman mubina, Suratul Azabi. Sai ya ce wa dilalatuha, ita wannan ayan tana da dilala, abubuwan da take nunawa, min wujuhin, ta fiskoki da yawa. Bari ku ji fiska na farko. Ibnu Taymiyya sai ya ce man azar rasula, duk wanda ya cutar da Annabi Muhammadu, faqad azallah, haƙiƙa ya cutar da Allah. Allahu akbar! Ka cutar da Annabi, ka cutar da Allah. Kuna ji? Ku ci gaba da biyo ni. Sai ya ce ahaduha, na farko, annahu, za ku lura a wannan ayan, ƙarana azahu bi azahu, Allah ya haɗa cutar da shi da cutar wanda ake wa Annabi, ya ce abu ɗaya ne. Kama ƙarana ɗa'atahu bi ɗa'atihi, kaman yadda ya haɗa bin Annabi da bin Allah, Allah ya ce abu ɗaya ne. Faman azahu, duk wanda ya cutar da Annabi, faqad azallah, ya cutar da Allah. Wa qad jaa zalika mansusan anhu, ya ce wannan ma ya zo a nassi yanda yake daga gare shi. Wa man azallaha fa huwa kafirun halalud dam, duk wanda ya cutar da Allah kafiri ne, ya zamanto kuma halalud dami, jininsa ya halatta, jininsa ya halatta. Yace yubayyinu zalika anna Allah ta'ala muhabbata rasulihi sallallahu alaihi wasallam, Allah tabaraka wa ta'ala yana bayyana mana yanda yake son annabinsa, wa irda Allahi wa rasulihi, da yanda yake wato gamsar da Allah shine gamsar da Annabi, wa da'atallahi wa rasulihi, da kuma bin Allah da bin manzon Allah, shay'un wahidun, abu ɗaya ne. Allahu akbar! Ya Ibn Taymiyya, Allahu yarda alaik, Allah ya saka Ibn Taymiyya da alheri anan. Ku ji, Ibn Taymiyya ya ce ana gwada maka irda Allahi wa rasulihi wa da'atallahi wa rasulihi shay'un wahidun. Gamsar da Annabi ka gamsar da Allah, ka bi Annabi ka bi Allah. Ibn Taymiyya ya ce abu ɗaya ne. Bari ku ji. Faqala ta'ala, Allah ya ce walin kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalukum wa amwalun iktaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakin tardawna ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi, a Suratul Tauba. Wa qala, Allah ya ce adi'ullaha war rasula, ku ba Allah ku bi manzon Allah, Ali Imrana. Yace fi mawadi'in muta'addida, za ku yi ta samun yanda Allah yake haɗa kansa da Annabi a guri daban-daban. Wa qala ta'ala, Ibnu Taymiyya ya ce Allah ya ce ma wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu, Allah da manzon Allah su ya kamata ka gamsar. Ku lura da karatun da kyau anan. Allah da manzon Allah su ya kamata ka gamsar da su ko su ya kamata ka gamsar da shi? Allah sai ya ce Allah da Annabi su ya kamata ka gamsar da shi, sai ya mai da damirin guda ɗaya. Ibnu Taymiyya ya ce fawahada damira, Allah sai ya mai da damirin guda ɗaya. Wa qala aidan, yace innal ladhina yubayi'unaka inna ma yubayi'una Allah, wanda suka maka mubaya'a Annabi sun yi mubaya'a wa Allah ne. Wa qala aidan yas'alunaka anil anfali qul al anfalu lillahi war rasuli. Al anfalu, Ibnu Taymiyya yana ta kawo gurin da Allah yake tare da Annabi. Bari ku ji, ga karatu ƙarara. Waja'ala shiqaqallahi wa rasulihi wa mahaddatallahi wa rasulihi wa azallahi wa rasulihi wa ma'asiyatallahi wa rasulihi shay'an wahidan. In ji Ibn Taymiyya ya ce sai Allah ya maida sabawa da Allah da sabawa da Annabi, da ƙin Allah da ƙin Annabi, da sabawa Allah da sabawa Annabi, Allah ya maida shi abu ɗaya.
Faƙala ya ce zalika bi annahum shaqqullaha wa rasula wa man yushaqiqillaha wa rasula. Yace ku duba wannan ayat, tana nuna muku abu ɗaya ne. Yace Allah ya ƙara cewa innal ladhina yuhadduna Allah wa rasula, masu kin Allah da annabi ba a rabawa. Yace alam ya'lamu annahu man yuhaddidillaha wa rasula. Ya ƙara cewa wa man ya'sillaha wa rasula. Bin Allah da Annabi, biyayya musu, saba musu, son su, gamsar da su, abu ɗaya ne. To bari ku ji haƙƙin Allah. Mutane ba su san haƙƙin Allah ba, ba su san haƙƙin manzon Allah ba, suna nan suna yi kaza. Zo ka je Ibnu Taymiyya ya ce haƙƙun lahi wa haƙƙu rasulihi sallallahu alaihi wasallam mutalazimani. Da haƙƙin Allah da haƙƙin manzon Allah, in ji Ibnu Taymiyya, ya ce mutalazimani, abu ne wanda a haɗe suke kullum, ba sa rabuwa. Tau ɗan garajen tauhidi, ga ubangidan naka da kake tsotsa daga mamansa, ga karatun yana gwada maka baka kama maman da kyau ba, baka tsotsa da kyau ba. Gashi ya ce wa fi hadha wa gairihi bayanun litalazumil haqqaini. Yace a wannan bai jawab littafin namu da wani guri ma akwai bayani wanda yake gwada maka litalazimul haqqaini, haƙƙin Allah da annabi abu ɗaya ne. Wa anna jihata hurmatillahi ta'ala wa rasulihi jihatun wahida, alfarman Allah da alfarman annabi abu ɗaya ne, in ji Ibnu Taymiyya. Faman azar rasula faqad azalla, wanda ya cutar da annabi ya cutar da Allah. Wa man ada'ahu faqad ada Allah, wanda ya bi annabi ya bi Allah. Yace li annal ummata, Allahu akbar, kai wato yan uwa, ya kamata mu ɗan yi wa Ibnu Taymiyya wani addu'a na musamman anan. Bar ku ji wata magana. Li'annal ummata, saboda wannan al'ummar, la yasiluna ma bainahum wa baina rabbihim illa biwasitatir rasuli sallallahu alaihi wasallam. Ibnu Taymiyya yace wannan al'umma ba ta da wani gada da zai hada ta tsakaninta da Allah sai ta kan Annabi Muhammadu. Allahu akbar, ya Ibn Taymiyya, jazakallahu khairan. Al'umman nan ba ta da wani gada da zai hada ta da Allah sai Annabi Muhammadu. Laisa li ahadin minhum dariqun, duk al'umman nan ba su da wani hanya ghairuhu in ba annabi ba, shi kadai ne hanyar su. Wala sababun siwahu, ba su da wani sababi, wani dalili da zai hada su da Allah sai annabi shi kadai. Wa qad, to ga wata magana fa, ina ganin wahabiya yau kan in sun ji wannan magana sai sun kafarta Ibnu Taymiyya. Wa qad aqamahu Allahu muqama nafsihi, Allah ya ajiye annabi a gurbinsa. Allah ya ɗauko annabi ya ajiye a gurbinsa shi Allah tabaraka wa ta'ala. Wa qad aqamahu Allahu muqama nafsihi, Allah ya sa annabi a yanda annabi yake. Fi amrihi, in annabi yayi umarni Allah ne yayi, wa nahayihi, in ya hana Allah ne ya hana, wa ikhbarihi, in annabi ya bada labari Allah ne ya faɗa, wa bayanihi, in annabi yayi bayani Allah ne yayi. Fala ya juzu, Ibnu Taymiyya yace dan haka bai halatta ba an yi farraka a raba bainallahi, tsakanin Allah, wa rasulihi, da annabi, fi shay'in min hadhihi al-umuri, cikin ɗaya daga cikin abubuwan nan da muka ambata. Wato wannan jawabi da Ibnu Taymiyya yayi, Allah ya saka masa da alheri, Allah ya saka masa da alheri wannan jawabin da yi. Kuna ji dai yan uwa, faqad aqamahu Allahu muqama nafsihi, Allah ya sa manzon Allah sallallahu alaihi sallama a gurin makwafin Allah, muqama nafsihi, makwafin Allah, gurin da Allah yake, muqamin da Allah yake kai, ya ɗau annabi ya dora shi a wannan muqamin. Fi amrihi wa nayi wa ikhbarihi wa bayanihi, fala yajuzu, bi halatta an yufarraqa bainallahi wa rasulihi, a raba tsakanin Allah da annabi ba, fi shay'in min hadhihi al-umuri, cikin ɗaya daga cikin al'amuran da muka ambata. Yace la yasiluna ma bainahum wa bain rabbihim illa biwasitatir rasuli, babu wanda ya isa ya tafi gurin Allah ba ta kan annabi ba. Yace laisa li ahadin minhum dariqun, babu wani daga cikin halitta, ko mala'ika ko annabi ko aljani ko ɗan adam, ba wani wanda yake da wata hanya gairuhu in ba annabi ba, wala sababun siwahu, bai da wani dalilin da zai sada shi da Allah in ba annabi ba. Wa qad aqamahu Allahu muqama nafsihi, Allah ya ajiye annabi a gurinsa. Tafaddal. Fala yajuzu, bi halatta an yufarraqa bainallahi wa rasulihi, a raba tsakanin Allah da annabi ba. Amma kun ga wannan jakin, Za mu raba haƙƙin Allah, annabi yana, Allah yana kaza, annabi baya kaza, Allah yana kaza, annabi baya. Tafaddal. Kuma ga hadisai na mun rikito mun karanta da dama. Ɗaka ‘yan uwa, maganan nan da ake abu ɗaya ne, mu ji tsoron Allah, mu kiyaye, mu san girman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, mu san darajar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sannan magana ta ƙarshe yan uwa da zan yi ma'adratan, abu na ƙarshe da zan yi anan shi, ina ganin ƙarasa ko zai faɗi wancan kalma.
Allah bai da aboki, manzo Allah yana da abokai a Makka. Abubakar Siddiq ma abokinsa ne. Ko gane bane? Allah bai da aboki, Allah bai da aboki, amma manzo Allah yana da abokai. Abubakar Siddiq ma abokinsa ne kafin ma zuwan musulunci. Allah bai ci bai sha, manzo Allah yana ci yana sha. Allah bai bacci ko gengedi, manzo Allah yana bacci. Wata rana sun taso daga wurin yaƙi, dare musu a hanya, ga bacci an gaji.
To yan uwa, wannan Allah bai ci bai sha. Haka ne, Allah bai ci bai sha, amma manzo Allah yana ci yana sha. Amma kuma ka sani, rashin ci da sha ba shi yake gwada uluhiyyan abu ba. Da rashin ci da sha yana gwada uluhiyya, da dutse ya zama Allah dan bai ci bai sha a irin fahimtanka na daƙiƙanci. Rashin bacci ba shi yake gwada abu ya zama Allah ba. Na'am, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, amma akwai abubuwan da ba sa bacci. Dutse, ka taɓa ganin baccin dutse? Ya kake ganin baccin sa, Dr. Jaki? To a nan wata magana ce da yi nake ga mun shige ta a baya, wanda ga raddinta cewan ai an samu cewan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam batun sako da ruwa da yi ɗin nan, yayi batun ruwa da sauransu, ruwan sama da sauransu. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, annabi sallallahu alaihi wasallam, mutane sukan shiga fari su zo su kawo kukansu gurin manzon Allah, su ce ya rasulullahi, mun shiga cikin fari. Manzon Allah kuma ya yi musu addu'a kuma ruwa ya sauka, kuma annabi ya musu addu'a kuma ruwa ya sauka, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Misali hadisin nan na sayyidina Anas bin Malik yace ja arabiyun ila nabi sallallahu alaihi wasallam, wani balaraban ƙauye ya zo gurin manzo Allah, faqala yace ya rasulullahi, ya maikin Allah, laqad atainaka wa malana ba'irun ya iddu wala sabiyyun yastabihu wa anshada. Balarabe ya zo jan annabi ya ce ya rasulullahi, mun shiga cikin wani hali da dabbobinmu da yaranmu duk an shiga cikin wani hali na rashin ruwa. Har sai ya rera waƙa yake faɗa: atainaka wal azra ayudmi lubanuha wa qad shugilat ummu sabi an difli wa alqabi kaffaihi alfata istikanatan min alju'i du'fan ma yamurru wa ma yuhli wala shay'a mimma ya'kulu an-nasu inda nasi wal hanzalil ami wal ilhidhil fashli wa laysa lana illa ilayka firaruna wa ayna firarun nasi illa ila rusuli. Yace ya rasulullahi, rashin ruwan nan da muka shiga, mun zo maka ya rasulullahi, ba mu da gurin wanda za mu gudo mu zo wajen sa in ba kai ba. Kuma dama ina ya kamata mutane in sun shiga bala'i su gudu su je? Yace sai gurin annabawa, mu zo gurin annabi. Aka ce aka ga manzo Allah ya fito, malam ya taso yana jan genzansa a ƙasa, sallallahu alaihi wasallam, gezansa a ƙasa, sai da manzo Allah ya hau kan mimbari ya tsaya ya kalli sama, malam aka yi munajati. Bayan an yi munajati, sabbai suka ce sai da muka ga farin hammatan sayyidina rasulullahi. Banza Allah bai sauƙi ba sai da sama ta zamanto ta cika da hadiri, ruwa yana ta zuba, yana ta zuba, yana ta zuba, yana ta zuba. Balaraban ƙauyen nan ya dawo ya ce ya rasulullahi, ruwa fa zai mana barna, a ce masa ya tsaya. Manzo Allah ya ce to ruwa, Allahumma walaina la alaina, ayi gefe da shi, yanzu ya ishe mu. Kuma ruwa ya tsaya. Sahabbai suka ce fa da hika rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, muka ga manzo Allah yana ta dariya hatta badat nawajizuhu, har sai da fiƙoƙin manzo Allah suka bayyana. Sun maƙala, sai manzo Allah ya ce lillahi darra Abi Talib, ya ce Allah sarki Abu Ɗalibi na, Allah sarki Abu Ɗalib. Ya ce law kana hayyan laqarrat ainahu, da a ce yana raye da idanuwansa sun yi sanyi. Manzo Allah ya ce man zallazi ko man allazi yunshiduna qawlahu, wa zai rera mana faɗin waƙen da Abu Ɗalibin yake yi min, in ji manzo Allah.
Faqama Ali ibn Abi Talib, al-Imam Ali alayhi salam ya miƙe tsaye, faqala ya Rasulullahi ka annaka aratta qawlahu, kana nufin da faɗin sa waƙan da yake maka, wa abyada yustasqal gamamu bi wajhihi simalul yatama ismatul lil aramili yaluzu bihil hullaku min ali hashimin fahum fi ni'matin ba'daha wa fawadili kazabtum wa baitallahi nubzi muhammadan walamma nuqatil dunahu wa nunajili wa nuslimuhu hatta nusarra'a hawlahu wa nuzhila an abna'ina wal halaili. Yace annabi kana nufin baitin nan da Abu Talib yake cewa wa abyada wawin rubba, in ji malaman larabci suka ce wawin rubba ma'ana rubba abyada, yustasqal gamamu bi wajihi, wanda ake neman girgije ya zubo da ruwa saboda albarkar fiskarsa sallallahu alaihi sallama, thimalul yatama, katanga majinginan marayu, ismatul lil aramili, gatan waɗanda matan da suka rasa mazajensu, sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Hullaku min ali hashimin yaluzu bihi, daga cikin alu hashimin wanda zaka nemi suka ga za su halaka da annabi suke fakewa, tun daga lokacin suna cikin ni'ima, suna cikin falaloli. Yake gaya wa Quraishu ya ce kazabtum wa baitallahi nubzi muhammadan, kun yi ƙarya mu ba mu miƙa muku annabi, walamma nuqatil dunahu wa nunadili, sai dai in za ku kakkashe mu mu yi yaƙi da ku sannan ku ɗauki annabi Muhammadu. Bayan ya gama rera wannan, muhallu shahidi shine hatta wannan baitin wa abiya da yustasqal gamam biyaji, al-Imam al-Bukhari ya kawo ta, ya kawo wani ɓangare na wannan baitin cikin sahihinsa, ya kawo ana neman girgije ya zubo da ruwa saboda albarkan fiska annabi. Amma kun ga wannan ɗan takari yana cewa baya iya shayarwa, baya iya kawo baku ruwa, baya iya baku, to gashi an faɗa wa abiya da yustasqal gamam biyaji, Bukhari kuma ya kawo, kuma aka rera a gaban annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya tashi yayi farin ciki. Kai da aka gama rera kasidun ma, manzo Allah ana rerawa yana ajal, haka ne, haka ne, haka ne. Faqama rajulun min Kinana, wani mutum ya tashi daga cikin kabilan Kinana, faqala ya ce lakal hamdu mimman shakar suqina bi wajhin nabiyil matar. Allah mun gode maka yau kan saboda annabi gashi an shayar da mu ruwa. Allahu akbar, Allahu akbar. In za ku mutu sai mun so annabi, in za ku yaƙe mu sai mun so annabi, in za ku kashe mu sai mun riƙe annabi Muhammadu. Da mu da manzo Allah babu abin da zai raba mu wallahi. Allah ka raya mu da annabi, Allah ka tashe mu da annabi, Allah ka cika zuciyarmu da san annabi, Allah ka haskaka kirazanmu da san annabi, Allah ka sa idan mu su yi tozali da annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah ka yi mana tukuici da ƙaunan annabi. Annabi ka shaida muna son ka ya Rasulallahi, wallahi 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 muna kin masu kin ka ya Rasulallahi, wallahi mun yi nisa da waɗanda suke kyaman ka ya Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam. Mun yadda mun amince annabi Muhammadu kai ne taskar da Allah ya ba wa bayi wanda bayi ba su da taska kaman ka annabi. In mun juya maka baya ya Rasulallahi wajen wa za mu je? In mun sake ka ya annabi wa za mu riƙe? In mun barka ya Rasulallahi wa za mu kama? Annabi ba mu da kaman ka sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wallahi muna son ka annabi, wallahi muna son ka annabi, wallahi muna son ka. Mun yadda ya Rasulallahi dukkan halittan Allah babu kaman ka ya Rasulallahi. Mun amince duk bayin Allah ba mai falala irin naka. Mun yadda ya Rasulallahi Allah bai yi wata halitta ƙwaya ɗaya da take da kima da daraja a gurinsa sama da kai ba ya Rasulallahi. Ya Rasulallahi mun amince ran mu fansa gare ka annabi. Mun yadda iyayenka yan aljanna ne annabi. Mun yadda sahabbanka nagartattu ne annabi. Mun yadda ƴaƴanka babu ƴaƴa kaman su sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Mun yadda annabi mutum ne kai amma ba irin mutane ba sallallahu alaihi wasallam. Mun yadda annabi kaga Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun yadda ba al'adar ka bace sallallahu alaihi wasallam fitsari a tsaye. Mun yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafi dukkan halittun Allah, babu mai girma da daraja irin ka. Wannan ita ce aƙidar mu. Allah ka tashe mu akan haka, Allah ka raya mu akan haka, albarkan manzo Allah, Allah ka tsayar da mu a kiyama akan haka. Wannan ita ce. Kuma mun yadda annabi sallallahu alaihi wasallam dukkan wani wanda ya ce zai girmama Allah baya girmama ka dan wuta ne. Duk wanda ya ce zai yi tauhidi babu kai annabi dan wuta ne shi kowaye sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Allah ka raya mu akan san annabi, Ka kashe mu akan san annabi, a filin kiyama ka tashe mu da san annabi. Sallallahu ta'ala alaika wa ala alika wa ashabika wa sallam. Sallallahu ta'ala alaika wa ala alika wa ashabika wa sallam. Sallallahu ta'ala alaika wa ala alika wa ashabika wa sallam. Akwai hadisi, yan uwa, na ƙarshe wanda zan karanta, hadisin wanda aka ce a dangane da wancan masu inkarin nan na girman manzan Allah, ai annabi sallallahu alaihi wasallam baya yin ruwa, ba wanda zai maka ruwa sai Allah. Amma a lokaci ɗaya gashi sun yadda kuma dujal yana yin ruwa. Hadisi ne wanda malamai akwai wanda suka raunana hadisin, amma kuma wasu sun inganta shi. Hadisin Abil Jauza Ausu bin Abdullah ya ce, ƙuhida ahalul Madinati qahtan shadidan, mutanen Madina sun shiga cikin rashin ruwa, fari mai tsanani. Fasha kau ila Aisha ta radiyallahu anha, sai suka kai kukansu wajen Ummul mu'minina as-sayyida Aisha. Faqala, sai ta ce musu, unzuru qabran nabi sallallahu alaihi wasallam, ku tafi malam gatan halitta, ku tafi gurin gatan halitta, kuna da wani bayan shi? Ku tafi gurin annabi Muhammadu. Faj'alu minhu kowan ila sama'i, idan kun unzuru kabarin nabi, ku tafi kabarin annabi, idan kun je kabarin manzan Allah din, ku buɗe kuɗan rufin da ya rufe kabarin manzan Allah, ku ɗan ɓula, ya zama na kabarin sama yana tozali da kabarin annabi. Sama ya yi tozali da kabarin annabi, wane shi ya riƙe ruwa? Ta ce ku je ku sa sama ta dinga tozali da kabarin annabi, hatta la yakuna bainahu wa bainas sama'i saqafun, har sai ya zama na tsakanin sama da kabarin annabi babu wani rufi. Ƙala ya ce fa fa'alu, suna zuwa kuwa sai suka ɗan ɓula rufin, sai ya zama na sama tana tozali da kabarin annabi. Sahabin ya ce fa mudirna madaran, aka yi ta zubo mana da ruwa, aka yi ta zubo mana da ruwa, hatta na batal ushubu, har malan shukoki ko ina ya tsira. Wa saminatul ibulu, raƙuman mu suka ci abinci suka yi ƙoshi, hatta tafattaqat min shami, malam ko ina ga kitse a jikinta. Fasummiya amal fatqi, aka kira wannan shekaran amal fatqi. Wani mawaƙin Sudan ya yi gaskiya, ya ce, ya nural aini, ya babal fatqi, ya sayyidi ya Rasulallah. Manzo Allah shine babul fatqi, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ka riƙe annabi, kar ka yi wasa wani ya yaudare ka. Allah ya sauke. Tun yana nan kawai ya dinga buɗe baki yana iya gaya wa annabi maganganu duk yanda ya so. Wataftahu la kanat faman law ra'aytahu tawahhamtahu baban minan nari yuftahu. Sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kasira. Assalatu wassalamu alayka ya sayyidana ya maulana ya Rasulallah. Uzrar Rasulallahi in qassartu fi madihi fa inna jamalakum lan yusafa. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Aqbalta kal fajri waddaha al asariri yafidu wajhuka bin na'ama'i wan nuri. Ya sayyidi ya Rasulallahi, ma'zaratan idza ka ba fika tibyani wa ta'biri, ma za uwaffika min haqqin wa takrimatin wa anta ta'alu ala dhanni wa taqdiri. Sallallahu alaihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.